Akwai marhaloli guda uku wanda ake so a ɗora yaro a kai daga shekara 1 nan zuwa 7. Marhalolin guda uku ne, stages inda ake ɗora yaro a kai guda uku ne. Kar ku ɗauka wannan karatun wasa ne. Kar ki ji kaman wannan karatun wasa ne. Yana da cikin abin da ya kamata idan mace tana da ciki, ya kamata mu ma a dinga counseling na Musulunci. Idan mace tana da ciki, ba kawai ki je a baki ba asibiti ba. Yaya za a gina garkuwar jikin yaro? Yaya za a gina wannan? It is very important a gina. Yau gashi muna haihuwan, mun haifa, amma tarbiyyar ta gagara. Kuma muna ganin kaman laifin wani ne zai zo gyara miki 'ya'yanki. Kina nan kin ɗauka soyayya ce, ki kama yaro ki tarke shi, kina haɗa soyayyan ƙarya, kina ɗauka soyayya. Ni ba na so a taɓa shi wallahi. Baba na zo abinka a ganki a masallaci rebu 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 kin zama. Wallahi malam, in ka saki taɓa musu, police ne za su raba ni da kai. Ni kan gaya maka, har kotu ba abin da ba zan iya ba. Muna ganewa? Har kotu ba abin da ba zan iya ba. Rebu rebu rebu, kin tafke uwar da kin yi ɗamara. Yaro na, wa ya taɓa ka ne? Wa ya taɓa ka? Yaro ya zama sakali. Muna ganewa? Na farko, akwai ciyar da ruhinsa, ko spiritual aspect of the child. Spiritual aspect of the child shine ciyar da ruhin yaron. Ɗaya kenan. Akwai ciyar da gangan jikin yaron, shine na biyu. Sannan akwai ciyar da hankalin yaron. Nawa na faɗa? Uku na faɗa. Na ce na farko akwai ciyar da ruhin yaro, akwai ciyar da gangan jikinsa, akwai ciyar da hankalinsa. A wannan lokacin ruhin yaro yana buƙata karatun Alkur'ani. Me yasa ruhin yaro a wannan lokacin? Idan zaki shayar da yaro, me ya kamata ki? Nonon ki zaki ɗaga nono, zaki ce bismillah. Idan kika ce ba a zaki faɗa bismillahin, zai shiga kunnen yaro. Muna ganewa? Na koyar da wannan kullum. Idan zaki wa yaro miƙa, zaki ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana tafe. Muna ganewa? Gidanki, a maimakon fina-finan na, a maimakon waƙan Hausa da ke rera wannan, kina ganewa, kina rerera waƙan soyayya da kina nan, a riƙa jin karatun Kur'ani a bakinki, ko kuma background ɗin gidanki kullum ya rinka tashi da karatun Alkur'ani, inda zaki kori aljanu a cikin gidanki da za su iya shafan yaro. Muna ganewa? Duk lokacin da zaki sallah, zaki buɗe baki ki ce wane kaza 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 kaza, ki masa barin yi sallah. Muna ganewa? Kina nan, daga nan kina ɗaukan yaro, ana fama, ana fama, kina fama a wannan yanayin. Yaro yana buƙatan karatun Alkur'ani, kalmar shahada, yana buƙatar bismillah. A lokacin da za ba shi abinci, misali ya fara data daga shekara 1 nan, ya iya zama wani shekara da wani abu ya fara cin abinci, kina kula. Ga abincin ku nan, ku je ku ci. Kai da Allah ni kar ku dame ni. Ga ko ya ci da dama bai dame ki ba, idan ya sa hagu ne bai dame ki ba, ya yi bismillah bai dame ki ba, duk wa'annan bai dame ki ba. Mun gane? Sa'annan bayan ya gama cin abinci, ko da bai iya magana ba, kina ɗauka ki ce alhamdulillah ya sha nono. Kina kallon yaro yana cire, kina cire mishi nono a baki, sai ki ce alhamdulillah, alhamdulillah. Ya san idan zaki sa masa nono a baki zaki ce bismillah. Ya san idan ya gama shan nono ya cire baki zaki ce alhamdulillah. Daga haka kina bibiyarsa. Wannan shine ai karatun uwa. Zaki zauna kina bashi, yana fama. Bayan gaba ko sannan addu'an da zai riƙa yi, zai koya, shine addu'an bayan gida. Muna ganewa? Addu'an bayan gida zaki bi shi, zaki bi shi. Sa kafan hagu, ya dan fara datawa, ya kai dan shekara 2 hakan nan yana zuwa, sa kafan hagu, ana shigan bayan gida da wannan. Wannan shine kafan hagu, sa shi. To fada, sai addu'an bayan gida. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Bai iya faɗa ma, kina zuwa Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. To shiga, in zaki kai shi ne ma, sai ku shiga tare, sai ku fita. Ke karan kanki in kika wannan zai baki sha'awa. Ke karan kanki kin san zai baki sha'awa. To je ka bayan gida ma, kin hada shi da yaro wani almajirin ki bazar bazar, wata house girl ɗinki da ta zo ko Fatiha bata iya ba, ba ma musulma bane, kin hada yaranki da shirme, su suke kai miki yara bayan gida. Ki rabu, ina za ki makaranta, ina za ki sana'a? Kina tunanin masa da za ki tura ya fi tarbiyyar yara. Ki ɗebo mana damuwa ki kawo mana society. Sai an zo magana ki dame mu da yan sara suka, ki dame mu da kaza kaza. Da yaya haka ya fara tarbiyyar nan? Ta yaya? Muna gane wannan? Sannan addu'an, okay, addu'an barci. Addu'an barci, in yaro zai kwanta bai sani ba, kulauzan nan da ake shafawa, a shafawa yaro. Kina faɗa da ƙarfi yana ji kina shafawa. Sannan wani lokacin idan ya fara buɗe ba, in baki masa addu'an ba, zai ta kallon ki, ta kallon ki, ya ga kama akwai matsala. Sannan Addu'an barci mu yi magana ko addu'an tashi, sallama yayin shiga gida ko ɗaki. Ba kai ba, wani lokacin sai ki ji yaron yana sallaman ma ba daidai ba. Kar ki damu, ke dai kina ɗora yaron ne akan tarbiyya. Idan ya fara wayo daga shekara 2, a riƙa bashi labari irin labarin suwaye. To wannan shine yake gaya miki cewa idan uwa ta kasance ba uwa ne wacce ta san Allah da ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idan an aure ta kawai saboda kyau, yanzu ne zaki gane faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a aure uwa mai ilimi. Yanzu ne zaki gane amfaninsa. Idan baki sani ba, ta ina zaki samo tarihin annabawa ko sahabbai ko waɗanda suka yi bajinta a rayuwa, yanda aka yi yaƙi, yanda aka yi abubuwa, ta ina zaki samo labarin ki bayar? Idan labarin fina-finai ne zaki bayar, idan labarin 'yan iskan TikTok ne zaki iya bayarwa, idan labarin series na India na waye zaki bayar. Ba labarin da ba za ki iya bayarwa in dai irin wannan ne za ki iya bayarwa. Ke yanzu ba abin kunya ba ne a ce a gidanki, gidan musulmi, baki da wani tarihi guda da zaki ba wa 'ya'yanki? Baki da tarihi da zaki ba wa 'ya'yanki? Muna ganewa? Irin zaki ringa bashi kamar yadda na faɗa, kissan jarumta na mutane, kissan annabawa za a riga bashi. Idan mace ce, ki waye ta ba ta kissan sahabbai. Ita kuma in mace ce, kin ga ke ma karatu ya zama miki dole. Idan mace ce, ki je ki nemo kissoshin sahabbai mata da suka yi jarumta, da suka yi jarumta. Ki nemo tarihin sunan yarki. Wace ce yarki? Me ma'anan sunanta? Nemo a tarihi me ake nufi da fasarar sunanta. Dan kaya mata a rai, ta riƙa jin cewa ita fa jaruma ce. Muna ganewa? Gaya mata kullum tana ji, tana sawa a ranta, Allah ya sa in yi kaza, in yi kaza. Muna ganewa? Sannan yadda ake gina gangan jiki, ana gina gangan jikin yaro ne ta hanyar bashi abinci masu lafiya, masu amfani. Ba yaro abinci masu lafiya, masu amfani. Dukkanmu na idan mun kai yara, ana classes of food, ko ba classes of food? Ba bokon kuka sani ba? Classes of food ba ana classes of food ba? A faɗa carbohydrate, protein, a vitamin, ko ba aka ne a faɗa, ko ba aka ne fats and oil, wai wai ana faɗa wannan kuma a duk category. Ba wai muna magana haka don 'yan birni ba ne, a duk category ana yi. A ƙauye su dankalin nan da kika sani, a su wannan kayan marmari da suke, su mangwaro, su wayen nan duka su ne. Su ɗan manjanki, su ɗan man gyaɗankin nan, su ɗan ƙuliƙulinkin nan, su ɗan zogalanki, su ɗan alayyahonkin nan duka. Yaro ya dinga cin variety, ba wai kawai saboda kawai ana kallon yaro ciki ya aune bum rib rib. Na taɓa wata baƙuwa wata rana ta zo, yaro ciki kamar zai aihu. Wallahi yunwa yake ji. Na ce to ba zai ci ba kuwa. Na ce wannan ciki da ya aune haka sai dai ta kukan yau kan ba zai ci ba. Ta ɗaura fuska kuma wallahi ban bar shi ba. Kun san abin da yasa? Ba a koya mishi food control ba. Ba ya food control within himself, ba a koya masa ba. Yaran daga yaro yayi kuka, abinci yake sa, shi kenan. Ke ya zai zama jarumi? Shi yasa yara suna ƙanana, daga zaran sun ga sai su ɗauka. Komai suka gani sai wani yaron ku duk yadda zaki da shi wallahi ba zai ci ba. Wani malami ya taɓa bada labarin wani yaro ya zo suna cin abinci, an sa musu a tray haka suna cin abinci. Sai yaron ya fito kawai sai ya fara kallon su yana kuka. Ashe yaro shi maman shi yake nema. Yaron suka ce ko shekara, malamin yana bada labari ya ce ko shekara 5 bai yi ba. Yaro ya fara kuka, sai ya ce a da Allah irin yaran nan masu kwaɗayi, kun san mazan mu da marasa haƙuri da maganan banza, sai kin je makarantar masallaci ma ki ji su. Wallahi sai kina bayan su ki ji su abin kunya, na rantsi da Allah. Ai ta maganganu akan yara ba su san ka'idar masallaci ba, su karan kansu ba su san ka'idar masallaci ba. Ai ta zagin yara mutane wanda su kuma ba za ta taɓa nasu ba fa, wai mazajen mu. Yaro ya fara ce wai ya Allah mu kwaɗayi dan sa musu abinci, aka ba yaro ya ki ci. Ba iya maganan kirki ba, aka ba shi ya ki ci. Suka ɗauko nama, ko nama yake so, kaga kwaɗayin banza ba, ba shi nama, yaro ya ki. Suka buga suka rawa, yaro ya ki. Aka sa a motar, mamaki sai fara kama su, yaro ya ki. Suka buga suka rawa, yaron na ya ki karɓa. Sai maman shi ta zo, sai ya runguma maman shi ko suka tsaya suna ta kallon yaro da mamaki, saboda ya samu training, ƙarami ne amma ya samu training, ba kwaɗayin abin sun su ya dame su ba, shi uwarsa yake nema. Kun gani ko? La karɓo a bashi rub, karɓo a bashi rub, har a ba wa yaron cuta. Muna ganewa? In Allah ya hore, a riƙa ba su irin kamar su apple, a koya ma yaro cin halal. Na riga na yi maganar wannan, a tabbatar da halal ne, ba kawai ki je kasuwa kin je kin sato dabino ki zo ki ba yaro ba. Mun gane wannan? Imam Gazali ya ce kar a shayar, kar ki kuskura ki shayar da ɗanki nonon mace mai cin haram. Muna ganewa? Haka abincin haram ka a ba da yaro. Ta zama mai addini kuma ta zama mai ɗora shi akan addinin musulunci.
Uwa ta zamanto tana da wannan tarbiyyar ɗora yaro akan addinin Musulunci.